Ƙasar Iran ta yi watsi tare da suka ga kalaman jakadan ƙasar Amurka na musamman, wato Marco Rubio, a biyo bayan waɗansu kalamai da ya furta lokacin da ya kai ziyarar ƙara haƙurƙuntar da shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu akan yunƙurin ƙara kai farmaki da ya nace sai ya ƙara yi a yankunan ƙasar Qatar. Kafofin watsa labarai sun rawaito Sakataren Janar ɗin Marco Rubio na ƙasar Amurka yana furta waɗansu kalamai a ƙasar ta Isra'ila a yayin ziyarar, inda ya ayyana shirin makaman ƙasar Iran cewa wani abu ne mafi hatsari ga ƙasar Isra'ila da kuma Amurka, tare da ayyana cewa ƙasar Amurka da Isra'ila ba za su ci gaba da amincewa da yunƙurin ƙera makaman daga ƙasar Iran ba. Marco Rubio, jakadan wajen ƙasashen na Amurka, ya ayyana shirin nukiliya ɗin Iran, ya ayyana shirin makaman missiles na ƙasar Iran a matsayin wani abin da ya kasance mai hatsarin gaske ga sauran ƙasashen Turai da kuma ƙasashen nahiyar duniya, Amurka da kuma Isra'ila a jimlace. Tare da sukan lamirin shirin na ƙasar Iran, tare da ayyana cewa duniya da ƙasar Amurka da Isra'ila ba za su amince da yunkurin na ƙasar Iran na ƙera makaman missiles masu cin dogon zango da kuma samar da ƙarfin fashewa ba. Marco Rubio ya ci gaba da cewa abin tsoro ne da firgici matuƙa, musamman idan Iran ta mallaki manyan makamai masu girman fashewar da suke da daidai da nukiliya. Ya ce wannan zai kasance abin firgici ƙwarai matuƙa. Ya kuma ci gaba da cewa Amurka za ta ci gaba da matsin lamba, ma'ana amfani da takunkumi a kan ƙasar Iran, har sai ƙasar ta sauka daga kan wannan shiri nata wanda ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba. Zuwa yanzu dai ƙasar Amurka ta tabbatar da cewa ba wai da iya makaman nukiliyan ƙasar Iran kaɗai take yaƙi ba, tana yaƙi ne har da shirin fasahar ƙasar wanda take samar da manyan makaman missiles masu samar da babbar fashewa da kuma cin dogon zango, wanda ya ayyana cewa lamari ne abin tada hankali matuƙa ga ƙasar Amurka da kuma dukkanin ƙasashen da ke faɗin duniya, kasancewar makaman na ƙasar Iran suna daidai da fashewar ta kai matakin da za a iya kwatanta ta da fashewar makamin nukiliya saboda girman fashewar da ƙasar ta Iran take samarwa a jikin makaman nata. Ya kasance tun a cikin hare-haren kwana 12 da ya gudana tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ila, manyan ƙasashen Turai suka himmatu gurin tattaunawa akan yunkurin dakatar da Iran daga mallakar makaman missiles ba bisa ƙa'ida ba, ta hanyar da suka ayyana cewa makaman missiles na ƙasar Iran suna samar da babbar fashewa, wanda hakan ya kasance abin damuwa ga ƙasashensu. Wannan kiran ya fara fitowa daga bakin shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, inda ya ayyana cewa ganin makaman missiles na ƙasar Iran a yayin da suke sauka a manyan biranen cikin ƙasar Isra'ila ya kasance babban abin damuwa ne, kasancewar babbar fashewar da suke samarwa, inda ya kira ƙasashe abokanan ɗasawar ƙasar ta Faransa, ƙasashen nahiyar Turai, akan wajibi ne a shiga sabon zama da ƙasar Iran akan shirin makamanta masu linzami, ma'ana makaman missiles a hukumance. Tarayyar Turai tare da ƙungiyar ƙawancen NATO da kuma Isra'ila da Amurka a baya suna yaƙi ne akan mallakar makamin nukiliya na ƙasar Iran, amma yanzu biyo bayan yaƙin kwanaki 12 ya haska musu cewa ba wai iya kaɗai makamin nukiliyan Iran ne barazana ba, hatta makaman missiles da suke yarjewa ƙasar ta ɗauki tsawon shekara da shekaru ta hanyar sanya mata takunkumin hana shige da fice na kayayyakinta, ita kuma ta zaɓi kulle kanta tare da ayyana tsaron ƙasar ta cikin sirri gurin ci gaba da ayyana fasahar ƙera manyan-manyan makaman missiles masu cin dogo da kuma gajeren zango. A halin yanzu hankalin ƙasashen nahiyar Turai ya yi mummunan tashi biyo bayan tabbatar da cewa akwai mummunar barazana akan shirin ƙananan makamai, wato gajerun makamai wanda ba su kasance nukiliya bomb ba, iyakacinsu makaman missiles wanda ake sarrafa su ta hanyar linzami, ta hanyar harba su duk inda ake buƙatar harbawa daga cikin ƙasar Iran. A yayin jawabin nasa a ƙasar Isra'ila yayin kai ziyara, Marco Rubio ya ayyana cewa wajibi ne ƙasashen nahiyar Turai da kuma Amurka a yi zama na musamman domin ganin an cimma ƙudurin dakatar da Iran akan ci gaba da ƙera irin waɗannan makamai masu tsananin tashin hankali. Ya ayyana shirin makaman na ƙasar Iran a matsayin wani abu wanda tarayyar Turai da ƙasar Amurka ba za su amince da shi ba, kasancewarsu abin firgici da kuma tada hankali ga ƙasashen duniya.